الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah da wannan safiya ta Lahadi. Yau muna 8 ga watan 8, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1445, wacce ta daidai da 18 ga watan 2 na miladiya 2024. Cikin ɗan abin da muke rora cikin Alƙur'ani, duba ainihin nassoshin. A Suratul Baƙara mun kwana a ƙarshen aya ta 102, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗar tsarkake Annabi Sulaimanu alayhi salamu, cewa su waɗanda suka hallaka a zamaninsa ko bayan zamaninsa sun bibiyi abin da shaiɗanu suke karantawa ne. Wattaba'u, sun bibiyi, ma tatlu shayatinu, abin da shaiɗanu suke karantawa a zamanin mulkin Sulaimanu. Allah ya ce Annabi Sulaimanu bai kafirta ba, bari dai shaiɗanu ne suka kafirta, saboda suna sanar da mutane sihiri da abin da aka saukar ga wasu malakai ne, mala'iku guda biyu. An karanta malikai ne, sarakuna guda biyu. Aka ce maliku, sarki kenan, aka ce malaku, mala'ika kenan. Nan nassin mala'iku ne, suna da ƙisoshi, akwai ingantattun ƙisoshi, akwai isra'iliyat. Ala ayi halin dai mala'ikun aka faɗa. A garin Babila aka saukar da waɗannan mala'iku. Sunansu Harutu da Marutu. Kuma su waɗannan ba sa koya wa kowa wannan sihiri har sai sun gaya masa cewa mu dai fitina ce a gare ka, kada ka kafirce, muna gaya ma. Amma duk da haka mutane suka kafa kansu cikin koyon wannan sihiri, suke koya daga waɗannan mala'iku guda biyu irin abin da za su raba tsakanin miji da mata. Kuma ko da dai Allah ya ba su sa'a a haƙiƙa a bisa koyar da haka, amma ba sa cutar da kowa sai da izinin Allah. Mutane wanda suka hallaka sai suke koya daga waɗannan mala'iku da aka mayar da su a siffa ta mutane. An ce suna da'awar mutane suna ta saƙo ne. Sai Allah ya ce kuma dan ba sa muku siffar irin mutanen ba ne. In an sa muku siffar irin mutane kuma sai kun yi saƙo ɗin. Wallahu alam. Yana cewa wa yata'allamuna ma yadurruhum, sai hallakakkun mutane suke koyar abin da zai cuce su wanda ba zai amfane su ba. Kuma haƙiƙa sun san wanda ya sai irin wannan ɓata ba shi da wani rabo a lahira. Allah ya ce tir da abin da suka saya ɗin nan suka sai wa kansu, da sun san haka. Shine ƙarshen inda aka kwana, saboda wannan cap-cap muke yi mu ji nassoshin sauran littattafan tafsirai, kuma in an shiga duk za a ga bayanin da malamai suke yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce,
ولو أنهم آمنوا
da dai a ce su sun yi imani sun ji tsoron Allah,
لمثوبة من عند الله
wallahi da sakamako daga Allah ya fi alhairi a gare su,
لو كانوا يعلمون.
Da a ce sun san haka. Can ana nuna ma kenan kakkabi barna, kada daɗin duniya ya ɗauke ka ka hallaka. Mun kan yi karatu a cikin darasi da ya gabata. So da yawa Allah Tabaraka wa ta'ala yana jarraba bayi.
Ya sa musu arzikinsu da kwanciyar hankalinsu da wata-wata cikin saɓan Allah. Shi na Allah kuma Allah ya dinga jarrabarsa, daman sunna ce. Eh, ba wai alama ce ta cewa Allah ya karɓi aikinka shikenan ka yi kuɗi, ka samu duniya ba, sam wannan ba alama ba ce. Yana daga cikin sunnar Allah, tunda wandara ne sai a saba masa kuma a samu walwala, shine abin da ya faru. Kuma hatta Yahudawa da suka yi kamun kifi, Allah ya mai da su aladu da birrika. Ai ran Asabar aka ce kar su kama kifin, kuma ran Asabar kifin baya zuwa, ran Asabar kifin yake zuwa, ran Asabar kifin yake zuwa. An ce kar su kama shi, shi kuma ranar idinsa ce, ranar wadaƙarsa da walwala. In ya gama wasansa da wasan sallarsa da komai, ran Asabar bai sake dawowa ba, saboda ya san ya dawo Lahadi shikenan za a kama shi kuma ya halatta. Saboda haka Allah yana jarraba bayi har yanzu cikin abin da ya haramta musu, sai ya sa musu ga arziki nan ga lala, kuma inda ka bi na halal din sai ki kashi, kai ta bin na halal ya ki zuwa, kai ta taka tsantsan a halal a halal ya ki zuwa. Yana sane in ya so ya kama na halal din yanzu ne sai ka bi kowa arziki kuma a halal din. Amma Allah yana jarraba bayi ne, abin da yake gaya mana kenan, sai ai hatara. Gashi nan yanzu a zamaninmu duk da an kaucewa hanya sai ga mutum da sunan malintan ma ai tsafi, ai cuta, ai damfara, ai 419, ta ce ai malam ne, ai ta buɗe ta fashe. Me ce ta fashe? Damfarar? To duka akwai irin wannan. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani,
لا تقولوا راعنا.
Kar ku ce wa manzon Allah ra'ina. Wannan sharrin Yahudawa ne, sun koyi wata gaisuwa ce a ƙarƙashin ta zagi, amma a zahiri kamar girmamawa. To shi sa duk wata kalma da za ta zama akwai tana da ma'ana biyu mai rikitarwa, ɗaya zagi, ɗaya yabo, to taka ɗanɗan za ka ta a janabi na manzan Allah. Ra'ina, wato ka kiyaye mu, ka kiyaye mu. Kaga sa gaya wa annabi wannan, ka kiyaye mu. A'a, da dai za a ce a saurare mu ya Rasulullahi. Eh, shine Allah ya ce to wannan ra'ina din daga kiyayewa ne, to kar a gaya wa annabi ta saboda tana da ma'ana. Yahudawa mummunar suke nufi sun zo gurin annabi. Ka san akwai kalmomi ya danganta da yaushe aka faɗa. Yanzu idan ka ce da mutum shege da Hausa, kana nufin ɗan da aka haifa ba da aure ba, yana da iko, yana da ‘yanci ya kai ka gaban alƙali a bukadinsa, a ɗaure wanda ya faɗa haka, a yi masa bulala. Ce ka ce da shi shege, a ina ka tabbatar shege ne? A ina ka tabbatar lalata aka haife shi? Kalmar shege ɗin nan da Hausa. Ɗayan kuma fa ba wani canji, ita kuma yabo ce, ita yabo ce. An shiga cikin bala'i, a rasa yadda za a fita. Kamar yadda muke da wani ƙwararren direba a cikin zawuyan nan, sai an je inda mota ba za ta juya ba, sai ga saboda ya saba juya ta a filin fakin, sai ga ya yi dafaransa ya juya ya juya. Shi ne mala a wani mai diwani musamman a ce an shiga inda ba za a iya fita ba, ya juya juya, na kalle na ce shaitan, kaga daɗi zai yi. Kaga ba zai kai ni ƙara a wannan ba. To a rubuce mai bambancin ta? Duk ɗaya ne, amma waccan hakkotu aka kai a ɗaura mutum, amma ya juya ta ya zuɗi birin ce can ke mala wani. To yanzu shi daɗi, kaga yanzu ma dariya yake, na ce shaitan. An ce wani bahaushen Kano ya samu, ya je wai Ghana, ya samu wani abokinsa wanda sun taso tare. To abokin ya zama malami a Ghana ɗin, suna hira, ga muridan wancan shehi suna jin hirar, shi kuma wannan na Ghana ta ke shaitan, sai suka fara tunanin zane shi. Ya ma zai zo ya ce da malam, ya ce kai, a Kano wannan yabo ne. A Kano wannan yabo ne. Ko mugun ko babu mugun, Eh, arnan duka ba. An gane ai. Yauwa. Wato wani ya gano ya ce wallahi muna ai mun gaisa da muguwar. Wato kyakkyawa kenan ba masoyiya, amma muguwa ce. To duka irin waɗannan suna nan. To sai suke zuwa da mummunan ɗaya ɓangaren gurin annabi. Su Yahudawa, sai Allah ya ce to ku masu imani, ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina. Eh, kada ku ce ra'ina. Ta ya kiyaye mu, ba a gaya wa annabi wannan. Wa qulun zurna, ku ce a saurare mu. A saurare mu. Eh, to kaga wannan kalmar ta fi daɗi. Eh, kamar mutum ne ka ce ana kira. Eh, ana kira. Ka zo ka samu babban mutum ana kiransa, sun kai da kai ka ce ana magana. Ce ana kira. Eh, an ce ka zo. Amma ka zo ka tsaya ke ka ce yaka. To yaka kiran yara ne.
Gaskiya.
Ko kuwa? Ka zama babban mutum ka ce yaka. Ba kiransa kai ba? Kuma ana magana. Eh, kaga duka da ya danganta. Abin da ake gaya mana dai kenan. Qulun zurna, ce ya Rasulullah ya saurare mu. Wasu ma'u ku ji.
وللكافرين عذاب
Azaba mai zafi ta tabbata ga kafirai.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب
Waɗanda suka yi kafirci daga ahlul kitabi ba su taɓa buri ba.
ولا المشركين
Mushrikai ma ba su taɓa yin buri ba.
أن ينزل عليكم من خير من ربكم.
A saukan muku daga alhairi daga Allah. Makiyinka baya son ya ga alhairinka. Kullum so yake ga ci bayanka. Da kafiran mushrikai, kafirai mushrikai da kuma Ahlul kitabi wanda suka kafirce wa gaskiya, ba sa so, ma yawaddu, ba sa taɓa burin an yi nazzala alaikum min khairin min rabbikum, a saukan muku daga alhairi daga Allah.
والله يختص برحمته من يشاء.
To kuma shi Allah ba ruwansa, wallahu yahtassu bi rahmati man yasha'u. Shine wallahu yahtassu man yasha'u, Allah yana keɓance wanda ya so ne bi rahmatihi, da rahamarsa.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ma abocin falala ne mai girma.
ما ننسخ من آية
Ba mu taɓa shafe wata aya ba, Allah yana kawo manzon Allah aya sai a ce an soke ta an kawo wata. Nasikha da mansukiya kenan. Ko a sauka da manzon Allah wani abun ma sai a shafe abun ma ba a kawo kufinsa ba. Ko a tabbatar da hukunci amma ba nassi, ko a tabbatar da nassi amma baya hukunci. Da akwai a cikin Alkur'ani. Akwai abin da yake gashi a rubuce ana karantawa kullum amma baya aiki. Akwai kuma aikin da ake na hukunci kuma an ɗauke nassin. Kamar misali a ina, wato najawa da Rasulullahi ɗinnan da Allah ya ce an tuqaddimu bayna yaday najawakum sadaqa. Sadakan nan da ake bayarwa an za a gana da manzon Allah rana ɗaya ka saukar da ita, kuma sai na Ali ne ya aiki da ita, amma nassin yana nan amma aikin babu. Sai kuma hukuncin jifa ga mazinaci, farjumuhum wal battata, ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhum wal battata. Nassi ne baya cikin Qur'ani, kuma hukuncin yana nan. Hukuncin jifa rajamu babu nassin sai hukuncin. Ita kuma wancan an tuqaddimu bayna yaday mene najawakum sadaqa, shi kuma ga nassin, shi kuma baya aiki. Akwai kuma abin ma da an gaya annabi ba nassin a yanzu kuma ba hukuncin a yanzu. Shi ya san me aka gaya masa. Sani ƙuri'uka falatansa illa masha Allah. Za mu karantar da kai ba za ka manta ba sai abin da Allah ya so. Kaga akwai abin da Allah ya so sai aka manta ɗin. To duka wannan yana nan. To amma idan Allah ya cire wata aya sai ya kawo wani hukuncin, to sai mafi alhairi ko irin misalin shine ma nan saf min ayatin. A yanda Allah ya ce mutum 10 su yaƙi 100, sai ya ce al'ana khaffafa Allah ankum wa alima anna fikum da'afa. Kaga nan sai ya sauƙaƙa, da da zafi sai ya sauƙaƙa. Magana giya da sha ake, sai ya janye ta, sai ya janye shan a hankali a hankali.
To shi dai ma nansakh min ayatin, ba mu taɓa shafe wata aya ba ko mu mantar da ita kai, au nunsa, ko mu mantar da ita kai, an yi nasukarta ko kuma mu mantar da ita kai.
أو ننسها. نأتي بخير منها.
Za mu zo da mafi alhairi daga gare ta. Wannan zahiri kenan, amma akwai abubuwan da ma'anoni, hatta rayuwar al'umma ba a taɓa tafiyar da wani ba sai a kawo wani irinsa ko wanda ma ya fi shi. Allah sai ya ɗaga gida da malamai da ƙwaƙwalwa su ta gadon abin, ai ta gaba, wani gurin kuma babu, sai Allah ya fito da sababbi. Wani gurin kuma akwai, sai Allah ya dinga rage fawar ƙarfin ƙwaƙwalwar gidan, ana zazzare malaman suna mutuwa, daga ƙarshe sai gidan kuma gidan jahilai. Wani kuma gidan gidan jahilai ne, Allah sai ya dinga gyara su, wannan ya zama malam ya ɗan yi level wani abu, ‘'ya'yansa zai zo su ɗora fiye da shi, jikokinsa su ɗora fiye da shi, fiye da su, su taɓa kunnen su zo su ɗora, abu ya ɗore. Wani gurin kuma ragewa ake, duk gashi nan muna gani. Duk babu abin da Allah baya yi. Na tafi khairin min hawa mislaha, wannan na ma'ana kenan. Za mu zo da mafi alhairi ko misalin ta.
ألم تعلم أن الله
Ya Rasulullah, ya ai ka sani, wannan istifami ne takariri, kaman zaka ce baka sani ba ne, to shi al'amarin annabi ai ka sani. Eh, ya Rasulullah, ka san cewa Allah mai iko ne akan komai.
على كل شيء ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض
Ka sani hakika Allah mulkin Allah mulkin samai da ƙasai ya tabbata gare shi, nasa ne.
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Ba wani majibincin lamari ko mai taimako a gare ku in ba Allah ba, shine ma'anar kurum.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم
Yahudawa ko kafirai mushrikai, am turiduna, ko dai kuna nufi ne an tasalu rasulakum, ku dinga tambayar manzanku annabi Muhammadu.
كما سئل موسى من
Wato ana gayawa mutanen gaban manzan Allah kenan kada su zurfafa manzan Allah tambayoyi. Eh, inna ma halakal ladzina min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tum, wa inna ma halaka alladhina min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. To kar a zurfafa wa manzo Allah tambayoyi. Am turiduna, bari dai ku kuna nufi ne an tasalu rasulakum, ku ci gaba da tambayar annabi Muhammadu manzan nan na cikin ku, kama su ila Musa, kamar yadda aka tambayi annabi Musa. So waye suka tambayi annabi Musa? Yahudawa. To ku mutanen manzan Allah kar ku zurfafa, kar ku zurfafa. Min qablu, kafin zuwan manzan Allah, min qablu kaga labari ne. Wa man yatabaddal kufra, wanda duk ya canza kafirci, duk ya wanda ya canza, ya canji kafirci, duk wanda ya canji kafirci bil imani, da imani, ma'ana wanda ya canji kafirci, ba wanda ya canja kafirci ba, wanda ya canji, akwai na canza akwai na canzo. Wanda ya canji kafirci da imani, ya kai imanin kenan ya karɓo kafirci, wanda ya ga hakika ya bacewa sawa asabili, tsatsakin tafarki.
فقد ضل
Sawa'a tsatsaki kenan, akwai sawa'an daidai wa daidai, akwai sawa'a wasa. Eh, tsatsakin tafarki.
ود كثير من أهل الكتاب
Da yawa, kasirun min ahli kitabi, da yawa daga Yahuda da Nasara, wadda sun yi buri
لو يردونكم
ina ma su yi dabara su mai da ku masu ridda, kuma yanzu ba su haƙura ba. Har yanzu ƙoƙarin ba Yahude mai da kai ba Yahudi, ka zama ba Yahude, ko ma Nasare koma ba Nasare, ko kafiri ka koma kafiri, Allah ya kare. Kasirun min ahli kitabi, da yawa daga cikin ahli kitabi wanda sun yi buri, la yurdunakum, ina ma su mai da ku ridda, su mai da ku kafirci, min ba'di imanikum, bayan imaninku su mai da ku kuffaran, ku zama kafirai. Hasadan, hasada suke wa manzan Allah, hasadan, hasada ce kawai, min inda anfusihim, daga cikin zukatansu.
من بعد ما تبين لهم الحق.
Bayan gaskiya ta bayyana gare su, manzan Allah shine annabin ƙarshen zamani.
فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره.
Ku kawar da kai, ku yi afuwa har dai Allah ya zo da al'amarinsa na bayyanar ƙarfin addinin manzan Allah.
إن الله على كل شيء قدير.
Allah mai iko ne akan abin da ya so idza sha'ahu.
وأقيموا الصلاة.
Ku dai ku ci gaba da tsayar da sallah, ku ba da zakka.
وآتوا الزكاة. وما تقدموا لأنفسكم من خير
Duk alhairin da kuka gabatar dan kawunanku na alhairi, za ku same shi a gurin Allah.
تجدوه عند الله. إن الله بما تعملون بصير.
Allah mai gani ne daga abin da kuke aikatawa.
وقالوا لن يدخل الجنة
Yahudawa sun cika baki suka ce lan yadkhulal jannata, inda aljanna ce ba sun sake maimaitawa. Ku gama duk abin da za ku yi, ba ta ku bace, ta mu ci. In ji ba Yahudi. Dan ya ce ta babansa ce. Ba Allah ne babansa. Allahu akbar. Wa qalu, sun ce lan yadkhulal jannata, ba wani wanda zai shiga aljanna
إلا من كان هودا
sai wanda ya zama ba Yahude ko ya zama ba Nasare.
أو نصارى.
Mu musulmai ba tamu bace. Duk sallar da za mu yi da azumi da zakka da aikin alheri mun yi a banza. Haka Yahudawa da Nasara suka riya, kwata kwata ba dan aljanna sai su. Allah ya ce a wannan Amani, burace buracen su ne kawai.
تلك أمانيهم.
Amani, buri da yawa kenan. Kawai buri ne kawai. A zaune mutum yana zaune a inuwa yana "Allahumma yarzuqni emergency." To me ka tafi kai? Ya ga mota yana ta lissafi, waccan miliyan 5 ce, waccan miliyan 20 ake zai da ita. Kai waccan da yake hawan mota kana zaune kai ta lissafin dokin rano, buri ne, tashi kai aiki. Tilka amaniyuhum, wannan burin su ne.
قل هاتوا برهانكم.
Ka gaya musu ya Rasulullah, hatu burhanakum, ku kawo mana hujjar da cewa ku yan aljanna ne tabbas. Hatu burhanakum, ku kawo hujjojinku, hujjar ku kenan.
كنتم صادقين.
Inda gaske kuke cewa aljanna ta ku ce ku Yahudawa da Nasara, to bari ku ji. Bala, wallahi ba haka abin yake ba. Shine kaji bala, ku tsaya ku ji.
من أسلم وجهه لله
Wanda ya yi musulunci, ya mika fuskar sai kulliya sai zuwa ga Allah a halin yana mai kyautatawa, ladansa ya tabbata a gurin Ubangijinsa.
وهو محسن فله أجره
Irin waɗanda suka yi haka kuwa, babu tsoro a gare su, ba za su yi baƙin ciki ba a lahira.
ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقالت اليهود
Yahudawa sun ce Nasarawa mutanen banza ne su ma, zage-zage suke a tsakaninsu. Kai za ka yi tsammanin kansu ɗaya, kowa ɗan adawa ne, sai dai kawai sun ga ƙarfin musulunci su haɗe. Kuma hako ba haka ake. Gaba ce a tsakanin Bayahudi da Nasara, amma sun fi kusa auyo da Haɗeja. In bala'i ya bala'i sai su haɗe wa musulmi kansu. Amma dai farkon cika baki Yahudawan da kansu da sun riga zuwan, sun riga Nasara. Don su suka dinga jifan na Maryam da lalata ma. Su suka nemi su kashe Annabi Isa ma. Shi yasa gaba ce a tsakaninsu. Wa qalatul yahudu, shi yasa Sayyidina Ali ke ilgazi ya ce ni na wayi gari ina gaskata Yahudawa, kuma ni ɗin nan mai gaskata Nasara ne. Aka ce ba gane ba. Yace ai Yahudawa sun ce Nasara mutanen banza ne, na yadda. Nasara ma sun ce Yahudawa mutanen banza ne, dan na yadda. Qur'ani ne ya tabbatar da wannan. Kowa ya ce kowa banza ne. To in dai ba su ba annabi ai banza ne. Wa qalatil yahudu, Yahudawa suka ce
ليست النصارى على شيء.
Kar ku daka ta Nasara ba sa kan komai, ba abin da suke yi.
وقالت النصارى ليست اليهود على شيء.
Su ma Nasara da suka cika baki ga sai laysa yahudu ala shay'in. Su ma Yahudan aikin banza ne. To duk mun yadda banza a banza kenan. Nasara ya ga zagi.
وهم يتلون الكتاب.
A halin suna karanta attaurar, su kuma Yahudawa Nasara suna karanta Injilar.
كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم.
To haka faɗin jahilai suke a wanda irin misali har yanzu mutum bai san kamar ba, yana da awar babana kakana, shi ya ƙi aiki kuma ba ilimi, shi yana gaba da masu ilimi da masu aiki. To in kai ɗauki irin wannan kawai aikin Yahudawa ne.
والله يحكم بينهم يوم القيامة
Allah zai hukunci a tsakanin su ranar alkiyama a cikin abin da suke sassabawa.
فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله.
Babu wani Babu wani mafi zalunci a duk duniya, babu azzalimi. Wa man awlamu, babu wani wanda ya fi zalunci mimman mana a masajidallahi, ga wanda ya hana a cikin masallatan Allah an yi zukara, Fi hasmuhu, a ambaci sunan Allah. Duk wanda ya hana masu zikiri zikiri a masallaci, to Allah ya ce a sani duk duniya babu azzalimi kungurmin azzalimi irinsa, duk wanda ya hana a yi zikiri a masallaci. Wasu a fi harabiha, kuma ya dinga struggling, ya dinga ɗawainiya saboda ya ruguje masallaci, babu azzalimi irin wannan.
وسعى في خرابها. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين.
Waɗannan su ma bai dace gare su ba su shiga Maka sai suna masu tsoro. Kafirai kenan da suke hana manzon Allah shiga harami.
لهم في الدنيا خزي.
Kunyata ta tabbata gare su a nan duniya.
ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Akwai azaba mai girma ta tabbata gare su a lahira.
ولله المشرق والمغرب.
To ku sani in hana ibada kuke, mahudan rana da mafaɗarta din na Allah ne.
فأينما تولوا فثم وجه الله.
Ya musulmai, duk inda kuka juya nan zatin Allah na nan. Duk inda kuka kalla kai sallah ta yi, amma dai ka kalla alƙibla. Eh, amma Allah ko ina nan, ko ina fa zan moyo Allah. Duk inda kuka juya zatin Allah na nan, ba wai fuskan ba.
إن الله واسع عليم.
Allah mai wadataccen ilimi ne.
وقالوا اتخذ الله ولدا.
Masu sauraron mu a tafsirin nan fa ku yi fa afuwa fa, nassin muke bi fa. Eh, muna bi ne ga ɗalibai, muna so su dinga riƙe me nassoshin suke faɗa, ba wai tafsiri muka ɗauko ba. Eh, wa qalu takhadha walada. Yahudawa sun ce Allah yana da ɗa Uzairu. Wa qalat al-yahudu Uzairu ibn Allah. Wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Kowa sun ce Allah yana da ɗa. Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah ne. Nasara sun ce Isa ɗan Allah ne. Subhana. Sarki ya tabbata ga Allah.
بل له في السماوات والأرض.
Ai ba ma magana ɗa ba, shi Allah ma fi samawati wal ardi lahu, bal lahu ma fi samawati wal ardi, abin da ke sammai da ƙasa ma komai dan na Allah ne.
كل له قانتون.
Duk wata halitta mai sunkuyawa ce, mai biyayya ce ga Allah.
بديع السماوات والأرض.
Shine makirkirin sammai da ƙasai.
وإذا قضى أمرا
Idan ya nufin zartar da wani al'amari, kaɗai dai yana cewa da wannan abin ne kun zama, fayakunu, sai abin ya zama.
فإنما يقول له وقال الذين لا يعلمون
Jahilai kafirai sun faɗa, suna gaya manzo Allah, laula yukallimuna Allah, kai kadai Allah zai ce magana, mu ma sai dai ayo kowa. Mutanen annabi kafirai zamanin manzo Allah sun faɗi irin wannan. Yanzu Allah kai kadai zai daga mu ma sai dai kullum mu ma ai mana. Aiwa Alhaji wancan magana, aiwa wancan magana, kowa ai masa magana. Laula yukallimuna Allah, me yasa Allah ba zai mana magana ba? Auta na aya, ko babban mu'jiza ta zo mana, ko ta mutuwa ce. Kama sun ce ma da gaske ne, Allahumma in kana hadha huwa al-haqq fa amdir alaina ijaratan min sama'i aw tina bi azabin alim. Wai in dai alqur'ani gaskiya ne, a sa sama te musu ruwan azaba. To ina fa'ida? Amma ta kai ma ruwan kuɗi in suka zo, wala Allah ka rabauta. Kadhalika qala alladhina min qablihim, haka da waɗanda suka zo kafin su ma suka faɗa, misala qaulihim, irin magana su tashabar qulubu, zukatansu suna kamanceceniya da juna.
قد بينا الآيات.
Kada bayyana al-ayati, mun dai mun bayyana ayoyi liqaumin yuqinuna, ga mutane, ga waɗanda suke sakankancewa ga Allah. Ya Rasulullahi, ayi haƙuri.
إنا أرسلناك
Mu ne muka aiko ka ya Rasulullahi da gaskiya, hali kaunika mai bishara mai gargaɗi.
بشيرا ونذيرا. ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Ba za a tambaye ka halin ‘yan wuta ba, sai mun babbaka su, ka yi haƙuri. To, ina gani, eh, a tsaya haka ko? Ya tsaya haka. Eh, wanda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada. Eh, na faɗi kuma sharrin Yahuda, amma dai ba sa yadda. Nan za a tashi aya ta 120 insha Allah, in an samu lokaci sai a dora. Allahumma salli ala sayyidina.